Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ɗauke da littafi mai suna Ranar Nadama, mallakar Zara Royal Star, University of Tsukuba, Japan. Iya ƙarfinta ta sa duka tafin hannunta ta hankaɗe ta, tana wani irin ihu, ta nuna ta da yatsa tana faɗin, "Idan har ban kawo sanadiyar rayuwarki ba akan duk wani abu da na sa a gaba, sai kin zo kin tare min gaba. Idan har ni na ci sunana Ikram, wallahi tallahi sai na kawo ƙarshen kitima. Har ke wace ce a cikin school ɗin nan? Ubanki waye shi da har zaki zo kina takara da ni akan duk wani buri nawa? Duk wani abu sai kin zo kin toshe min zuwa inda nake son kaiwa a faɗin school ɗin nan. Waye ubanki a Najeriya?" Da sauri wani matashin saurayi ya shiga tsakiyar su yana duban Tima da ke kallon Ikram da ke ci mata mutunci, ba abin da take sai kallon ta na tsantsar mamaki. Suna cikin wannan hali ita tana takalar faɗan, kwata-kwata yin sa a irin halin bala'in da suke ciki hauka ne da rashin hankali. "Ikram, kina da hankali da tunani kuwa? Muna cikin halin mutuwa da rayuwa kina irin wannan furucin? Me amfanin duk wannan? Ke kina da tabbacin fita a raye daga wannan ƙasar ne iye? Kina da tabbacin wanda zai iya ceton ki ne a rayuwa? Kika sani ma ko ta sanadiyar Tima ɗin da kika raina kika fi kowa tsanarta ce take rayuwa? Ai baki san yadda gobe za ta koma ba. Kawai dan ta kasance ta fi ki ƙwaƙwalwa, ta fi ki farin jini a school, sai kawai ki ɗauki karan tsana ki ɗora mata. Duk hakan bai sa kin sadu da ba, duba da irin cutar da ta ɓarke mana a school da faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Ai ya sa ku zubar da komai. Mu mai da hankalinmu wajen ceton rayuwarmu, ba wai mu tsaya shashanci ba. Ai wallahi kowane irin hali nake ciki ko yafi wannan ba zan taɓa son wannan abar ba. Kuma sai inda ƙarfi na ya ƙare wajen rama irin abubuwan da ta zo ta tare min ta rusa mafarkina." Wata irin ƙara ce ta karaɗe gaba ɗaya hall ɗin da suke a tsaitsaye. Cike da wani irin bala'in tsoro suka shiga kai duban su a ƙofar hall ɗin da suka saka kujerun hall ɗin, kusan rabin su suka saka domin kare su daga farmakin zombies ɗin. Da ƙyar suka samu suka sami wannan hall ɗin suka fake. Hall ɗin damƙam yake da jama'a waɗanda suka samu suka shigo hall ɗin. Baka jin komai sai iface-ifacen jama'a da ihun su a wajen makarantar da harabar school ɗin. Wata irin zufa Tima ta sharce tana matsawa kaɗan ta jingina da jikin wani window da ke a cikin hall ɗin. Tana jin hawaye na taruwa a cikin idanunta, wata irin nadama ce ta rufe ta lokaci ɗaya. Ina ma ana dawo da baya, da tabbas ko za a kashe ta ba za ta taɓa amincewa ta zo ƙasar Japan ta ce za ta ci gaba da karatu ba. Amma ina, ba a dawowa baya, sai dai a ce a tare na gaba kuma. Wani tsaki Ikram ta ja, wata budurwa da ke kusa da ita ta kamo hannunta suka matsa can gefe ɗaya. Kowanne ka kalla a cikin alhini yake da tsananin tsoro, kowa ya zuru. Babban abin da ke ƙara ba su tsoro da sarar da gwiwa shine yadda ƙofar hall ɗin ke gazawa, domin zombies ne dankare a ƙofar suna faman gunji da kartar jikin gilashin ƙofar da tsiya suke so su shigo hall ɗin saboda ƙamshin bil'adama da suke jiyowa a cikin hall ɗin. Kamar sake ingizo su ake a ƙofar. Da wani irin sauti Tima ta miƙe, jikinta na rawa, ta juya tana kallon waje ta window ɗin da ke gabanta. Ƙasa ta kalla, wani tunani ya faɗo mata, ta sa hannunta a baki ta ɗan cisa tana kallon harabar school ɗin yadda aka mai da ita kaca-kaca, ko ta ina zombies ne ke yawo a harabar makarantar suna wani irin ihu haɗi da gunji mara daɗin sauti. Da sauri kamar an ce ta waiga ta kai dubanta wani waje, ikon Allah ta hango wata igiya mai tsawo. Da gudu ta nufi inda take ta ɗauko ta tana murmushi kaɗan. "Me zaki yi da wannan igiyar?" Kallon Jafar ta yi kaɗan tana girgiza kai, za ta yi magana suka ji muryar Amar daga can bakin ƙofa yana sake tura kujerun da suka kare ƙofar. Zufa duk ta wanke masa jiki saboda yadda yake ganin ƙofar na motsawa tana son ɓallewa da tsiya saboda yadda zombies ɗin da ke bakin ƙofar suke bata ƙarfi tana gab da buɗewa. "Akwai matsala fa, dole ya kamata mu yi gaggawar ficewa daga wajen nan. Idan ba haka ba muka sake suka ɓalle ƙofar nan, bana jin ɗaya daga cikin mu zai iya tsira." Rintse idonsa Jafar yayi yana duban Tima da tsoro ya sake rufe ta. Sai kuma ya kai duban shi ga jama'ar da ke a cikin hall ɗin yadda kowa ya fara kuka mara sauti haɗe da curewa waje ɗaya suka ja baya da bakin ƙofar sosai. "Inna lillahi Audu, wani tsautsayi ne ma yasa na zo wanga gari mai rabon faɗawa halaka haka? Shi yasa ba yadda inna bata yi ba kar na zo karatun ga a wannan ƙasa, amma na ƙi, na ce ni sai na zo. Gashi yanzu ga yadda Allah ya da ni. O ni Audu, na ga idi wando. Dubi ki ga yadda suke so da tsiya da arziki sai sun ci naman ɗan uwansu bil Adam, wannan wace irin masifa ce? Dariya ta so kama 'yan cikin hall ɗin domin sun san Audu duk school ɗin akwai shi da barkwanci, sannan ƙoƙari da jajircewa tasa ta sa aka biya mishi ma ya taho ƙasar Japan karatu, sai gashi ibtila'i ya faɗa da su gaba ɗaya. 'Yan Najeriya suna da yawa a cikin school ɗin. Taimaka min mu ɗaure igiyar nan, wani ya riƙe ta ciki, sai mu rinƙa sauka ƙasa da taimakon igiyar ta window ɗin nan gaba ɗaya za mu iya fita daga abin da nake so na yi kenan. Na san dama ba lallai zaman mu a nan ya yiwu ba. Kama mata Jafar yayi suka ɗaure igiyar da sauri sauri suke komai, dan idan ka kalli bakin ƙofar hall ɗin dole jikinka ya fara gudu. Mai ɗan yawan jini ma nan take sai ya hau bai shirya ba, saboda irin uban yawan zombies ɗin da ke a bakin ƙofar. Allah ya yi yawa da su, ba su da wani buri sai na kawai su cimma waɗanda ke ciki. Har ƙasa suka zura igiyar ta kai kuma har ƙasan, don haka a hankali suka fara fita ɗaya bayan ɗaya da sauri sauri. Kusan zan iya cewa Ikram ce farkon fita, don ta rantse duk yadda za a yi sai ta san yadda ta yi ta halaka Tima a cikin wannan iftila'i da suke ciki, sai ta sa waɗannan dodannin sun yi sanadiyar mutuwarta ko kuma ta koma kamar su. Sun kusa fita, ba su wuce su biyar, Jafar, Tima, sai Amar da ke ƙoƙarin kar su shigo, sai kuma wasu ɗaliban school ɗin ɗaiɗaiku. Da wani irin ƙarfi kamar ƙiftawar ido haka suka hankaɗe ƙofar haɗe da kujerun da suka saka suka kare ƙofar suka tarwatse. Wata irin zabura Amar yayi yana ɗauko wani ƙarfe da iya ƙarfinsa, duk wanda ya ci karo da shi ko ya kawo masa farmaki yake amfani da shi wajen kwaɗe shi. Wani irin gigitaccen ihu Tima ta saki, ihun sai ya fito a murya biyu. Rintse idon su suka yi da masifar sauri saboda wani zombies ne da ya yi nasarar cafke kafarta wata abokiyar karatunsu ya kai ta ƙasa. Bai kai haƙoransa masu masifar tsini kamar na horo a ko ina ba sai akan daidai saitin zuciyarta. Cike da wani irin ƙarfi abin kamar tsafi suka ga ya ciro zuciyarta kamar wanda ya ciro wani abu mara amfani. Bakinsa jage-jage da jini har yana ɗiga, ba abin da yake sai wani kalar gunji da gurnani, yana taune abin da ya ciro daga jikin nata. Ita ko nan take tun ihun da ta yi na farko bata ƙara yin wani ba, rai ya halinsa. Tashin hankali iya tashin hankali suka shiga, shi yasa nan take Tima ta yi baya. Allah ya so da Jafar kusa ya tarbota a jikinsa, sai ya ga ashe suma ne ta yi. Da wani kalar tashin hankali ya fara ƙoƙarin dukan fuskarta don ta farka, domin baccin Ammar da wani malamin su da suke ta ƙoƙarin kar su iso inda suke da yanzu wani labarin ake ba wannan ba, da yanzu ƙila sun gama da su. La haula wala quwwata, masifa iya masifa jama'a. Jafar kama min na fice, kamar ni ma zan sume muku a nan, zuciyata na gab da daina aiki. Faɗin Audu yana zara ido waje, zufa ta wanke masa jiki sharkaf kamar wanda aka watsa ma ruwa a jiki. Da ƙyar Jafar ya samu Tima ta ja wani dogon numfashi, shi ma sai da ya saka bakinsa a cikin nata yana hura mata numfashinsa. Cikin ikon Allah kuwa hakan ya taimaka wajen farfadowar tata. Audu ne ya fara kama igiyar ya sauka, jikinsa na masifar rawa yana sauke Sa'ada. Ta kalle shi yadda yake kyarmar jiki, bata san lokacin da ta bushe da dariya ba. Wata harara ya maka mata, dama haushi take bashi dan ya lura yan rainin wayo ce, amma zan yi maganin ta ne. Tana farkawa bai yi sanya ba, kawai ya bata umarnin kama igiyar ta sauka ƙasa. Ta so yin gaddama dan bata so ta ƙara rasa wani a cikin su, amma hakan ya matsa mata ta fara sauka. Daga nan sai shi, sai kuma malamin nan, dan shi ma bai bari aka bar shi a ƙarshe ba. Ammar ne kusan na ƙarshe, shi yasa sai dai faɗuwa yayi kawai saboda yadda zombies ɗin ke son cin masa da tsiya. Aiko yana faɗowa sai ya gurɗe ƙafarsa kamar ya ji targaɗe. Allah ya so wani ciwo bai same shi mai muni ba. Sauke numfashi kawai suke, kowa yayi zuru. Tima da ke duƙe a ƙasa tana taimakawa Ammar, sai sannu take masa yana amsawa da ƙyar. A wajen da suka tsinci kansu babu kowa sai ihu da hayaniyar da suke ji sosai a nesa da inda suke. Saka hannu yayi yana gyara bindigar da ke hannunsa, a hankali ya juya yana duban su Abdallah. Ya sake kallon zombies ɗin da ya sa bindiga ya kashe. Dafa shi ya ji an yi daga bayansa, juya ya yi kaɗan yana kallon wanda ya dafa shi. Murmushin gefen baki ya saki ganin jinjinar da ya yi masa. Wani tsaki ya ji an ja daga bayansa, da wani irin haushi yake cewa, ban ce wani ya ƙara harbi daga cikin ku ba idan har ba ni ne na ba da iko ba. Gaba ɗaya kallonsa suke cike da wani irin maɗaukakin mamaki suke kallonsa. Shafa kansa Kaftin Jamil ya yi yana basarwa dan ya lura sojan Japan ɗin nan ɗan rainin wayo ne. Kaftin Jaja kenan ya lura ya tsane su sojojin Najeriya. Daga zuwa Ƙasarsu zai fara musu wani jijji da kai? Akan me za mu bari su halaka mu bacin an ba wa kowa damar harbi? Faɗin Kaftin Abubakar, dan shi zafi ne da shi, baya barin takwana. Dama ya ga take-takensa tunda suka duro ƙasar aka haɗa su yake wani musu kallon banza, shi ala dole shine shugaban tafiyar. Dafa shi Jamilu yayi yana girgiza masa kai, shiru kawai yayi yana haɗiyar zuciya. Wani hotel suka gani a gaban su, kasancewar dare yayi sosai baka jin komai sai kukan karnuka da hayaniya da iface-ifacen jama'a da na wadda suka koma zombies mara daɗin ji. Gaba ɗayan su can suka nufa, kowa ya shiru kuma kowa da abin da ke damunsa a cikin ransa. Shigar su hotel ɗin ko ina yayi kaca-kaca, gilasan da ke ciki duk sun farfashe, ko ina a hargitse yake. Ga jini da ke zuba ko ina malala a ƙasa, har a jikin bango jini kake gani. Wani kalar ja, wani kalar baki-baki, gawar mutane ce bila adadin a zubar a wajen. An yi musu wani irin kisan rashin imani, wani babu ido, wani babu ƙafa, wani ko rabin gangar jikinsa ce kawai a wajen. Wani irin tashin hankali ne ya riski matan duk da irin juriyarsu da suka nuna daga farko, amma yanzu sun fara sarewa da wannan al'amarin. Wani irin uban ihu ta kwala da masifar ƙarfi jin an riƙo mata hannu daga baya. Ana wani irin gunji da gurnani. Ko taron tsaye zombies ne yayi nasarar cafka mata tsintsiyar hannu. Nishi kawai take mai cike da bala'in tsoro. Baya ta yi, numfashinta na barazanar barin gangar jikinta. Cike da wani irin sauri Jamil ya yunkura zai nufi inda take da bindiga, kawai Kaftin Jaja ya shige gabansa yana wani tarbota a jikinsa yana fuske hannunta daga na zombies ɗin nan da ke ta ƙoƙarin sai ya kai mata cizo, don ma kamar baya gani ne gashi yana gurnani. Shi yasa kawai aka ɗauki lokaci bai kai mata cizon ba. Tsayawa kawai Kaftin Jamil yayi daga baya yana sakin murmushi kaɗan. Abubakar ne ya saki tsaki yana kallon yadda Jaja ya sa bindiga ya harbe zombies ɗin nan. Da wani ne sai ya rufe shi da faɗa kenan ko. Kwantar da ita yayi a jikinsa yana jin wani daɗi a ransa, don tun da suka haɗu da ita a bakin wani shagon sayayya suka cece ta suka taho da ita. Ba ta ma kowa magana, hasali ma sai ta zama kamar kurma. Ita dai tana bin su ne kawai tana kuka. Jaja na faman shishshige mata, bata taɓa ɗaga kai ta kalle shi ba. Hasali ma kuka ne kawai aikinta. Da ƙyar Jamilu ya samu ya yi mata wayo da magana mai daɗi. Ta yi magana sau ɗaya ta faɗa musu sunanta Amna. Tunda ta faɗi sunanta bata ƙara magana ba, sai abinci da Jamil shine kaɗai ta ɗan sake da shi har ta ci abincin da yake bata da hannunsa. Tun lokacin Kaftin Jaja ya ɗora masa karan tsana, dama kuma tun a can headquarter ta sojojin ƙasar Japan ɗin har suka kutsa cikin garin Japan ɗin domin ceta wanda ba su kai ga komawa zombies ba. Ya ji kawai ya tsani baƙaƙen fatan nan, ba ma ya son ganin su, ba shi da wani buri sai dai na ya ga sun gaza sun mutu a wannan yaƙin na zombies da suka fito, ta yadda za a zagi sojojin ƙasar a ce ba su iya komai ba. Dama ya tsani baƙaƙen fata, yana da wani irin mugun ƙabilanci a cikin ransa. Amna ko da ya sa hannunsa ya watsa mata ruwa, ta ja dogon numfashi tana buɗe daradaran idonta ta watsa su a cikin nasa. Bata san lokacin da ta ture shi daga jikinta ba, gaba ɗaya jikinta ne ya fara rawa. Don haka zai sake kai hannunsa domin taɓa ta, ta zabura ta sake ja baya, dan shi ma kamar tsoronsa take ji. A hankali ta miƙe kamar wata marainiya ta nufi inda Jamil yake riƙe da bindiga a hannunsa, ya rungume ta yana faman zuba musu ido. Baƙin ciki da wani kalar haushi ne ya turnuƙe Jaja, ya wani basar ya miƙe tsaye, shi ma mai Abubakar zai yi. Murmushi kawai ya saki yana girgiza kansa. Wannan murmushi da ya yi sarai Kaftin Jaja ya gani, ba kuma ƙaramin haushi ne ya sake kama shi. Abdullahi da Jamil ne suka kalli juna a cikin ido. Abdullah da jan magana ya kashe ma Jamil ido ɗaya, yana ɗan matsowa a kusa kamar yana masa raɗa daidai kunnensa ya ce, kaga ɗan rainin wayan can ko baya son baƙar fata, yana nuna mana ƙyama ƙiri-ƙiri, amma yanzu kawai sai ya nuna yana son Amna, ba shi da ma kunya wallahi. Ya dube ta sarai, irin mace 'yar ƙasar mu kuma. Umar ne mai matso shi ma yana murmushi haɗe da dariyar mugunta ya ce, rabu da ɗan rainin hankali, idan ma son ta yake wallahi ba zai samu ba, na ga iya gudun ruwansa, ai da take-takensa so kawai yake ya samu abin da zai ci galaba a kanmu. Gyaran murya kawai Jamil yayi yana masa gargaɗi da ido. Wani banzan kallo Kaftin Jaja ya jefa masa yana gyara bindigarsa a hannunsa, ya wani matso kusa da shi sosai inda Jamil yake yana nuna shi da bindiga ya ce, ba ma son shashanci da gidadanci irin naku na baƙar fata, babu abin da kuka sani sai ƙauyanci, don haka ku mai da hankalinku, nan ba wajen wasa ba ne. Cikin harshen Turanci duk yake magana domin duk abin da suke cewa yana ji kuma yana ganin bakin su na motsi, amma kwata-kwata baya jin yaren da suke yi, amma ya tsagu dan ji yake kamar zaginsa suke. Babu abin da Jamil din ya ce masa, hasali ma sai kamo hannun Amna da ke ta manne masa a jiki ya samu waje ya zaunar da ita. Kamar jira ake ya zaunar da ita suka ji ƙarar fashewar wani abu mai ƙarar gaske ya karaɗe gaba ɗaya wajen. Rufe idonsa suka yi da ƙarfi saboda yadda abin ya zo musu a bazata. Zuciyoyin wasu na duka. Amna.
Bata san lokacin da ta miƙe daga zaunen da take ba, tana shigewa da gaba ɗaya jikin Jamil. Jikinta na ɗaukar rawa kamar mazari. Duk da irin halin da suke ciki, Kaftin Jaja ji yayi kamar an watsa masa ruwan barkono da ya buɗe idonsa yayi tozali da Amna a jikin Jamil. Ji yake kamar ya haɗi zuciya ya mutu. Wasu zombies ne su biyu, mace da namiji, suka fito a cikin wani ɗaki da ke a cikin hotel ɗin. Fuskar su babu kyan gani kwata-kwata, ta yi wani irin muni, ga jini kawai ke zuba a ko'ina a jikinsu. Tafiya suke suna ɗaga hanci suna jiyo ƙamshin bil'adama a wajen. Wani kalar gurnani suke saki suna haɗe haƙoransu waje ɗaya yana ba da wani sauti. Suna tafiya suna miƙe hannunsu a gaba suna ihu haɗe da gunji. Wani irin sufaye yana saka almakashin da ke hannunsa ya ɗaga shi iya ƙarfinsa ya caka ma zombies da ke ta ƙoƙarin kai masa hari a ko'ina a jikinsa. Ihu mai ƙara zombies ɗin ya saki, ihun nasa babu daɗin ji. Daidai idonsa ya samu nasarar caka masa almakashin, nan take ya zube yana wani irin shure-shure yana gunji da gurnani. Kuka mai sauti ta saki yana dafe da saitin zuciyarta. Gani take kamar duk abin da yake faruwa ba gaske ba ne, za ta tashi daga ba haka ba ne. Ki daina kukan nan dan Allah, babu abin da zai same ki aiko. Bai miki komai ba dai ko? Faɗin Ammar yana matsowa sosai a kusa da ita. Zama ta yi dabas akan wata kujera ta marasa lafiya tana sauke numfashi kaɗan tana kuma hawaye. Hannu ta ji ana share mata hawayen daga kanta ta tana duban Surayya. Dan Allah ki daina kukan nan haka Ayusha. Dole na yi kuka, kina ganin za mu iya fita daga wannan masifar ne? Daga zuwa aiki ƙasar nan shikenan wannan annoba ta ritsa da mu. Wallahi Allah da na sani ƙasata na tsaya na bawa gudunmawar karatun da na likitanci, da yanzu ƙila masifar nan ban da mu. Amma son zuciya irin namu na 'ya'yan masu kuɗi, mun yi karatu ba a ƙasar mu ba, an ɗauke mu aiki ba a ƙasar mu ba, dan kawai ƙwarewar mu za mu amfani ƙasar su suka ɗauke mu ba don komai ba ne wallahi. Sai gashi tun kan aje ko ina ga abin da ke shirin samun mu a ƙasar da ba tamu ba. Numfashi gaba ɗaya suka sauke, tabbas abin da Aisha ke faɗa gaskiya ne, gaba ɗayan su jikinsu ne yayi sanyi. Ahmad ne ya ɗan ƙara dukawa inda take can ya fara bin asibitin da suka fara aiki kusan su 10 a tare, ba su fi sati 2 da fara aikin nan ba wannan cutar ta ɓarke a ƙasar Japan ɗin. Sun rasa rayukan 'yan uwansu da suka fara aikin a tare kusan su shida, yanzu duk su huɗu ne suka rage. Gaba ɗaya asibitin yayi wata irin hargitsewa ta ban mamaki, babu alamar akwai mutane masu rai da yayi saura sai su huɗu da ke a kusa da juna. Ko ina gawa ce kwance a cikin jini, tafiya kaɗan za ka ci karo da gawar mutum yashi a ƙasa babu kayan jiki. Yanzu ba za mu bar asibitin nan ba, ya kamata mu fice daga cikinsa gaskiya. Faɗin Samir da ke kallon su gaba ɗaya. Tashi tsaye daga inda Ayusha take zaune Surayya ta tana kallon Samir ta ce, bai kamata mu fita daga cikinsa ba har sai zuwa safiya. Tafiya a cikin dare a irin wannan halin akwai matsala gaskiya, amma ya kuke gani? Ahmad ma yana daga duke inda Aisha take ya ce, zuwa safe za mu bar cikinsa, dama zama waje ɗaya a irin halin nan akwai damuwa. Kamo hannun Aisha Surayya ta yi suka miƙe a hankali suka nufi wani ɗaki mai ɗauke da gadaje na marasa lafiya a cikin ki suka saka suka kulle ƙofar ɗakin, kowa ya samu waje ya zauna. Sun yi shiru, babu mai alamar yin bacci ma a cikin su, duk da irin yadda dare ya raba sosai. Garin yayi wani irin shiru sai wata ƙarar iska da hayaniya daga nesa sosai da su. Ta windo suna iya hangen komai. Gaba ɗaya ƙasar Japan ta zama kamar yaƙi ake a cikinta. Da ka kalli wajen zaka ga yana ci da wuta, wancan gida duk an ragargaje shi, motoci ne ga su nan burjik, wasu an yi haɗari da su sun kama da wuta. Bacci ɓarawo ne ya fusge su tun da sanyin asuba. Ƙarar ihun mutum ne ya sanadiyar farkawarsu a kiɗime. Da wani irin sauri Ahmad ya nufi ƙofa, Samir ya sa hannunsa a kan nasa daidai zai murɗa ƙofar ya girgiza masa kai yana faɗin, kar ka yi saurin buɗe ƙofar nan mana, ka sani ko akwai zombies masu yawa a wajen, ina jiyo ihu fa sosai da hayaniya. Idan muka zauna suka zo suka yayyabe mu a ɗakin nan fa ya za mu yi mu fita? Kawai mu fara fita tun yanzu, mu san yadda za a yi mu fice daga asibitin nan gaba ɗaya. Faɗin Surayya ta zancen su gaba ɗaya dan jikinta har ya fara rawar tsoro, ita da Aisha da ke rakuɓe waje ɗaya. Ahmad ne ya sake kai hannunsa a jikin handle ɗin ƙofar ya murɗa shi a hankali yana tura ƙofar cike da hikima ya fara leƙa ƙasa waje. Sauke numfashi kaɗan yana musu alama da su fito gaba ɗaya. A hankali a hankali suka fito daga cikin ɗakin suka nufi inda zai fitar da su wajen asibitin. Wani kalar ihu Surayya ta saki tana toshe kunnenta haɗe da rintsa idonta da masifar ƙarfi tana nuna wani waje da idonta yayi tozali da wani zombies duƙe a wajen ya farka cikin wani mutum yana ɗebo naman cikinsa yana kaiwa baki. Bakin nan nasa jage-jage da jini har yana tsiyayo masa a jiki. Idonsa sun koma fari tas kamar na horo, haƙoransa ko sun yi masifar tsini sai dalalar da jini yake kamar yana dalalar da yawu. Wata irin waigowa yayi inda suke yana wani kalar gunji da gurnani kamar mage ta samu nama, yana wata irin ciccijewa yana haɗe haƙoran bakinsa yana sakin wani irin gurnani. Miƙewa yayi Tsaye kan nan nasa a lauye, kafarsa ɗaya a gurɗe, ya fara jan kafa yana ɗaga hancinsa inda yake jiyo ƙamshin bil'adama. Tuwa tsaye kawai Aisha ta yi kamar mai shirin kakkafewa, don jikinta babu abin da yake sai mugun rawa kamar za ta shiɗe. Da wani irin ƙarfi ta ji an ja ta bata san lokacin da ta saki ihu ba, can ta ji an toshe mata baki. Ahmad ne ta gani jaye da ita a hannunsa, ashe da gudu ya ja ta, shi kuma Samir ya ja hannun Surayya suka fice daga asibitin da gudu. Ganin sa a haraba asibitin ya sa Ayusha sauke ajiyar zuciya a bayyane tana dafe kanta da take ji kamar zai rabe gida biyu. Tsabar damuwa da tashin hankali yasa take ji yana mata wani irin ciwo da bata taba jin sa ba a duniya. Harabar asibitin kanta ta yi wani irin hargitsewa, ko ina yayi wani iri, dan motocin da ke a harabar asibitin kansu wasu ci da wuta suke, wasu ko gawawwaki ne a cikin su, wasu gilasan motar ne a faffashe, jini da rigunan jama'a sun yage, duk gasu nan a haɗe waje ɗaya. Wata motar Samir ya samu ya shiga, Allah ya so akwai ki a jiki, ya shiga ta tayar da ita, ya matso kusa da su sosai zai yi magana suka fara jiyo motsi haɗe da takun tafiya na tunkaro su sosai, kuma ba na mutum ɗaya ba. Ido waje haɗe da dafe saitin zuciya suka shiga waigawa inda suke jiyo takun tafiyar zuciyoyinsu kamar za su fito waje tsaba tsoro. Ahmad ne ya ja hannun Ayusha ya tura ta cikin motar, sai lokacin ta ji ta dawo hayyacinta. Surayya ma da ƙyar ta iya shigewa motar, Samir ya tayar da ita da sauri. A daidai lokacin wasu zombies sun kusa su 10 suka bayyana a gaban motar tasu. Dama takun tafiyar su ne, don haka cike da ƙarfin hali Samir ya ba motar wuta sosai yana shirin bi ta kansu kawai ya wuce, don idan ba haka ba idan suka samu nasarar yayyabe motar akwai matsala. Mai sauraro, bari mu dakata ana da karanto muku wannan littafi mai suna Ranar Nadama.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta.